Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji 'yan daba sun tarwasa taron 'yan adawa da El Rufa'i ya halarta a Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rikici ya barke wajen kaddamar da kwamitin mika mulki na ƙungiyoyin adawa da suka kafa a jihar Kaduna a ranar Asabar 30 ga watan Agusta na 2025. Shaidun sun shaida cewa wasu da ake zargi 'yan daba ne sun shigo wajen taron da makamai irin su adduna, sanduna da duwatsu. Jaridan Punch ta wallafa cewa matasan sun raunata mutane da dama tare da lalata motoci da mahalartan taron suka aje. Kwamitin dai ya hada da jam'iyyun adawa da dama, daga ciki har da PDP, SDP, NNPP, Labour Party, ADC tare da wani ɓangare na APC da ke adawa da shugabancin jam'iyyar na jihar. Rahotanni sun bayyana cewa duk da tashin hankali da aka shiga, an ci gaba da gudanar da taron cikin yanayi na tsaro da rudani. Shaidun sun bayyana bacin ransu kan yadda jami'an 'yan sandan da aka tura wajen suka tsaya kawai suna kallo ba tare da sun shiga tsakani ba. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, wadda ya halarci wajen taron, ya yi Allah wadai da abin da ya faru, yana mai kiran shi a matsayin taɓarɓarewar doka da oda. El Rufa'i ya zargi manyan jami'an 'yan sanda. El Rufa'i ya zargi manyan jami'an 'yan sandan jihar Kaduna, daga ciki har da wani mataimakin kwamishina, da cewa sun tsaya suna kallo yayin da ake fasa dukiyoyin jama'a. El Rufa'i ya gargaɗi cewa idan ba a kawo ƙarshen ɗabi'ar 'yan daba cikin harkokin siyasa ba, abin zai zama barazana ga zaman lafiya.
Ba mu taɓa hana wata jam'iyya ta yi taro ba, ba mu taɓa kiran otel mu ce kada ku bari a yi taro ba. Wasu jihohi ma, in ma ana son a yi taron aka kasa yi a jihohin, Kaduna ake zuwa a yi, domin mu ba ma yadda wai a taɓa hakkin kowa, a hana mutum ya yi abin da tsarin mulkin ƙasa da dokokin Najeriya suka bashi. Amma abin takaici shine yaro na Uba Sani, wanda yana bi na gurin gurin kaman ya fahimci waɗannan aƙidodi na kare hakkin al'umma da kuma kawo ci gaban al'umma, wai shi ne yake shugabantar irin wannan ta'addanci. Allah dai ya sauke. Amma za a yi zaɓe, za a abin nan.
Sai dai sakataren jam'iyyar APC na jihar Kaduna Alhaji Yaya Baba Fate ya nesanta jam'iyyar daga lamarin, yana mai cewa APC ba ta da hannu a ɗaukar 'yan daba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna DSP Mansur Hassan ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce za a fitar da cikakken jawabi daga rundunar nan gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.